Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirinmu na zauren Adamu Muhammad Okro. Ko da ya saba zuwa muku a wannan kafa ta Progress Radio mita 97.3. Wanda ni Abubakar Yahaya nake shiryawa kuma mu gabatar tare da malam ɗin kai tsaye a cikin zauren nasa mai albarka. Akramakallahu, barka da shigowa cikin zauren na yau.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda aka saba kuma kai tsaye za mu je ga malam ɗin domin ya yi mana matashiya a cikin shirin na wannan rana, inda za mu saurari abin da muka saba saurara na wato gargaɗi da jan kunne da kuma shawarwari akan al'amuran da suka shafi rayuwar mu duniya da lahira. Akramakallahu, da me za mu buɗe shirin?
To, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Masu sauraronmu da kuma kallonmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To, abinda za mu buɗe shirin nan da shi shine jan hankali ne ƙwarai da gaske, kamar da yadda muka saba yi a cikin wannan fili mai albarka da kuma yadda mutane suke ta turo tambayoyi. Jan hankalinmu ga mutane shine su gyara alaƙarsu da Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Wato gyara alaƙa da Allah ita ce tafi komai, duk kuma abin da zai same ka akan alaƙarka da Ubangiji tana da kyau, to ya fi maka komai a rayuwa. Daga cikin magabata akwai waɗanda suke cewa idan yunwa ta cinye ɗan adam yana da imaninsa da alaƙarsa da Ubangiji, sai ya gurfana a gaban Ubangiji, ma'ana ya mutu kenan. Tunda ya shigo da imani kuma alaƙarsa da Allah tana da kyau, to babu shakka zai shige gidan aljanna. A lokacin da ɗan adam ya cika cikinsa ya ƙoshi da buƙatunsa gaba ɗaya da harkarsa da jin daɗinsa da komai ya ƙoshi bai da matsala, amma kuma sai ya mutu ba shi da imani, to babu shakka ƙarshensa wuta ce. Kuma Allah tabaraka wa ta'ala babu abin da za ka alaƙanta kanka da shi kamar Allah ka ji daɗi. Duk abin da ake yi ɗin nan na wahalhalu da rayuwar da ake ciki da sauransu, kada ɗan adam ya manta da gyara alaƙarsa da Ubangiji. Domin gyara alaƙarka da Allah ita ce tafi maka komai a wannan rayuwa. Kuma duk abin da za ka samu a wannan rayuwa, idan alaƙarka da Ubangiji ba ta da kyau, to babu shakka kana da sauran matsaloli masu girman gaske waɗanda za a iya cewa ba su da farko, ba su da ƙarshe kai daga ƙarshen su. Saboda haka dole mutane su gyara alaƙarsu da Allah. Wani mai rubutu cewa yake yi, idan kana jin tsoron abu, to gudunsa kake yi. Ma'ana idan mota ka gani ko ga zaki ko ga maciji ko kunama ko wani abu ko wata musifa, to gudun ta kake yi. Amma ya ce abun mamaki, shi Allah lokacin da kake jin tsoronsa to kuma gurinsa kake zuwa. Saboda shi ba a gudunsa a lokacin da ake jin tsoronsa. Kuma tsoronsa shi ne kawai yi na yi, bari na bari. Domin Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya Ƙur'ani cike yake da umarni da kuma labarbaru da wa'adodi. Daga cikin alƙawuran, daga cikin umarnin da Allah yake shi ne ce ku yi kaza. So duk abin da Allah ya ce ku yi shi, to idan kun yi shi akwai albarka a ciki, akwai kuma abin da za ku samu, akwai soyayyar Ubangiji, akwai sakamako a kansa da kyakkyawan sakamako. Kuma duk abin da Allah tabaraka wa ta'ala ya hana ɗan adam, wato yake kada ya yi shi, to illolinsa suna nan a cikin rayuwa. Malamai suka ce ko girman kai ko wani abu, duk abin da ka sani Allah ya ce kar a yi shi, idan bincike bincike za ka gane cewa wannan abun akwai illa a cikin rayuwar ɗan adam, ko dai akan tattalin arzikinsa aka hana shi in ya kaza tattalin zai rushe, ko kuma a'a akan jin daɗin rayuwarsa aka hana shi da wannan abun wanda idan da zai je ya aikata wannan abun kuma jin daɗin zai rushe. Hakanan kuma duk abin da ka sani dai Allah tabaraka wa ta'ala ya hana shi, malamai suka ce to in an yi shi akwai illa a ciki. Wannan abun na zunubi ne, ko wannan abun na aiki ne, wannan abun na magana ne, wannan abun na ci ne, ko wannan abun na sha ne, ko ma na menene, duk abin da ka ji Allah ya ce kar ku yi kaza, ko kar ka ci kaza, ko kar ka aikata kaza, ko kar ka faɗi kaza, ko kar ka yi kaza.
To in ɗan adam ya yi shi, ya yi abun, to babu shakka sai ya gane illar wannan abun a cikin rayuwa. Daga cikin magabata akwai waɗanda yake cewa illolin laifuffuka suna iya bayyanuwa shi harkar da Allah ya hana ta zunubi in ɗan adam ya aikata ta za ta iya samar masa illa ko da bayan shekara 40.
Mm.
Ma'ana ko da bayan ƙarfinsa ya ƙare zai iya ganin wannan illar ko a cikin gidansa ko a cikin lafiyarsa ko a cikin jikinsa ko a cikin al'amuransa na kasuwa ko na tattalin arzikinsa ko na aikin ofis ko na wani abu. Duk abin da ka sani ɗan adam in dai ya yi abin da Allah ya hana to ya jira. Babban hijabinsa da Ubangiji tsakaninsa da wannan abun ba zai ga illarsa ba, shi ne ya tuba ya karkaɗe wannan abun ya kuma zubar da shi kuma ya ɗauka cewa ba zai sake aikata irin wannan aikin ba.
Mm.
Saboda haka gyara alaƙar mutum da Ubangiji ita ce tafi masa komai. Abu kaɗan ne kuma za a iya cewa ko a dunƙule abin da zai iya sa ka gyara alaƙarka da Ubangiji shine imaninka da shi da kuma bin umarninsa da kuma hannuwa da abin da shi Allah ɗin tabaraka wa ta'ala ya hana.
Mm. Na'am.
Hane-hanensa suna da yawa, umarninsa kuma a yi shi ma suna da yawa. Imani da shi kuma abu ne guda ɗaya wanda yake cikin rukunai ne na imani, cewa ka yi imani da Allah, ka yarda da alheri, ka yarda da sharri, ka yarda da duk abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya hukunta na alheri ne ko na sharri.
Mm. Na'am.
Abu na biyu kuma da zai taimake ka a cikin rayuwa shine gyara alaƙarka da mutane bayan ka gyara alaƙarka da Allah.
Mm.
Alaƙarka da mutane ita kuma tana ba da kyakkyawan shaida ne da kake da ita a wajen mutane. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk mutumin da ya mutu sannan aka yi jingina da yabo akan gawarsa to wannan zai shiga aljanna. Haka kuma duk mutumin da ya mutu sannan aka yi mummunan maganganu akan gawarsa to wannan shi ma wuta ta wajaba a kansa.
Mm.
Shi yasa manzo Allah ya ce antum shuhada'ullah, wato ku shaidun Allah ne tabaraka wa ta'ala a bayan ƙasa. Ma'ana manzo yana cewa idan da ɗan adam zai mutu amma a cikin asirinsa a ɓoye yana aikata munanan ayyuka, amma a bainar jama'a mun kyawawan ayyuka yake aikatawa.
Mm. Mm.
So ranar da ya mutu sai mutane suka tashi da yabo a kansa da kyawawan ayyuka, ashe ba su sani ba yana da wasu munanan ayyuka a wajen Ubangiji.
Na'am. Mm.
To sai Ubangiji ya ce tunda kuka ba da shaidar kyakkyawan ayyukansa, ni nawa mummunan da ba ku sani ba yanzu na yafe su, amma kyawawan da ku kuka faɗa na yi kun zama masu shaida a kansa, saboda haka na karɓi shaidar ku a kansa.
Allahu akbar.
Wani yana nuna ita ma mu'amalarka da mutane ko alaƙarka da mutane sai ka gyara ta.
Na'am. Mm.
Kada ya zamanto cewa kai ba wanda zai yi yabo a kanka sai kuka. Kada ka yarda da wannan cewa babu wani abu, babu wani wanda zai yaba a cikin halayyarka sai dai kawai ko da yaushe kokawa ake a cikin al'amura.
Mm.
Mu'amalarka da matarka, mu'amalarka da 'ya'yanka, mu'amalarka da maƙwabtanka, mu'amalarka da 'yan kasuwa abokanka, mu'amalarka da ma'aikatan gwamnati a ofis, mu'amalarka da leburori a gona ko a wajen dakonku ko a wajen aikinku, mu'amalarka da sauran dukkan al'umma ta zamanto cewa babu shakka kashi 70 ne kam tana da kyau da mutane, kashi 30 da suka rage watakila su kuma a nemi yafiya da tuba da sauransu. Waɗannan abubuwa su ne za su kyautata al'amura.
Mm.
Ka ɗauki girman amana yanzu a kasuwa, ka ɗauki girman abin nan gaskiya a cikin kasuwa. Waɗannan abubuwa guda biyu tattalin arzikin ɗan adam ne Allah yake nuna masa idan ya tsare su a cikin kasuwancinsa. Haka kuma ma'aikacin gwamnati shi ma idan da zai tsare amanar da take ofis ɗinsa kuma ya yi gaskiya a cikin abin da yake yi, to babu shakka da tattalin arzikinsa zai yi kyawu.
Mm.
Haka nan ɗan ƙodago wanda zai je ko ya barema ko ya aikin gyaran mota ko gini ko kuma wani abu ko makanikanci, da zai tsare amana a cikin amanar da yake na aikinsa, babu shakka ita ne za ta tattala masa arzikinsa, ya yi amana ya yi gaskiya. Haka ɗan siyasa da zai tsare amana ya tsare gaskiya, babu shakka da tattalin arzikinsa ya zamanto ya fi haka. Ala ayyati halin marubuta ko daga cikin magabata suna kallon cewa wato tsare amana da gaskiya su ne ma kamar tushe na tattalin arzikin duniya.
Mm.
Domin duk inda ka samu arziki ya haɓaka to akwai amana. In ko kaga kana samun arziki babu amana, kuma kaga kana samun arziki babu gaskiya da ƙarairayi da komai kake samu, to wannan malamai sun tafi akan cewa istidraji Allah Tabaraka wa ta'ala yake maka, wato sai ka gama shiga ramin zai kulle ramin, sannan kuma sai ka gama shiga tarkon zai iya kama ka.
Mm.
Saboda haka duk abin da kaga ka samu a cikin cin amana na arziki, a cikin saba alkawari, ko kai ɗan siyasa ne, ko kai ma'aikacin gwamnati ne, ko kai ɗan kasuwa ne, ko kai ko ke matar aure ne kika ci amanar mijinki kuma kika ga kin falle, kaga ka falle ka samu cin nasara, To wallahi istidraji Allah yake maka, nan gaba kaɗan zai kama ka, domin amana da gaskiya abubuwa ne waɗanda suke saka alaƙa mai kyau tsakanin mutane.
Mm.
Kowa ya tsare amanarsa, kowa ya tsare gaskiyarsa tsakaninsa da al'umma. Wannan shine abin da ya kamata wanda ɗan adam zai zamanto cewa ya samu cin nasara a cikin al'amarin rayuwa. Banda wannan kuma shine sai ka haɗa kuma da abin da ake neman, wato falala, ka gyara alaƙarka da Allah kuma ka gyara alaƙarka da mutane. To sannan kuma akwai sauran al'amura waɗanda su kuma suka zamanto ihsani ne tsakaninka da wato halitta.
Mm.
Ihsani ga dabbobi, ihsani ga mutane, ihsani ga matarka, ihsani ga 'ya'yanka, ihsani ga makwabtanka, ihsani da sauran dukkan wasu al'amura.
Mm.
Waɗannan suna ƙara ma ɗan adam damun daraja. Shi ya sa ma Ubangiji yake cewa yana son masu ihsani, sannan ya ce lillazina ahsanul husna wa ziyada. Waɗanda duk suka kyautata suka yi ihsani suna da ƙari bayan mai kyau da zan ba su. Zan ba su gidan aljanna kuma zan ƙara musu wata falala. Da haka waɗannan abubuwa abubuwa ne waɗanda suke su ne za su gyara abubuwa. Sannan a ƙarshe muna jan hankali da mutane su guji aikin saɓo, su guji aikin saɓo, su guji aikin saɓo. Saɓo baya gyara guri. Zina, kashe rai, sata, cin amana, ƙarya, dukkan sauran munanan abubuwa da suka jawo zunubai ba sa gyara rayuwar ɗan adam. Mun kalli zunubi ya fitar da babanmu Annabi Adam daga gidan aljanna, kuma har yau muna ɗanɗana kuɗar wannan sakamakon saukar. Saboda haka malamai suka ce wato hatta mala'iku suna kuka akan zunuban ɗan adam, saboda sun yi rubutun zunubin kuma mutum ya ƙi ya tuba.
Mm.
Saboda haka yau ya yi zunubi, gobe ma ya yi zunubi, sun rubuta suna jiran sa ya tuba, ya ƙi tuba. Saboda haka sai suka kai ƙara wajen Ubangiji. Don haka mala'iku da kansu suna kukan ɗan adam ɗin da baya tuba, saboda zunubansa sun yi yawa, sun rubuta, sun rubuta, sun rubuta, amma suna ganin wannan mutumin har yanzu bai yi nadama akan ya tuba ba, a yafe wannan abun, a kankare shi, a shafe shi a cikin littafinsa. Don haka mu daina aikata zunubi. Malamai suka ce shi zunubi in ya shiga zuciya ɓata ta yake, shi zunubi in ya shiga tunani ɓata shi yake, shi zunubi in ya shiga ofishin ma'aikacin gwamnati ɓatawa yake, shi zunubi in ya shiga shagon ɗan kasuwa ɓatawa yake, shi zunubi in ya shiga gonar mutum ɓatawa yake, shi zunubi in ya shiga gidan mutum ɓatawa yake, zunubi in ya shiga ƙasa ɓatawa yake, zunubi duk inda ya shiga ɓatawa yake. Saboda haka zunubi bai taɓa gyarawa ba. Don haka jan hankali da muke yi shine mutane su ɗauki waɗannan abubuwa guda huɗu ko biyar da muka lissafa. Na farko, gyara alaƙarka da Ubangiji.
Mm.
Na biyu, alaƙarka da mutane. Na uku, ihsaninka. Na huɗu shine tuba daga zunubanka. Sa'ad da zunubai ba sa iya kyautata rayuwar ɗan adam. Sannan kuma daga nan kuma duk abin da za ka nema to sai ka kyautata nemansa. So Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya zamanto zai kasance tare da kai. Wannan shine a taƙaice, wallahu ta'ala a'lam.
Na'am, ina godiya ƙwarai da gaske akramakallahu da wannan matashiya. Da fatan mun ji waɗannan shawarwari da kuma hanyoyin da za mu samu mafita daga cikin matsalolin da suke damun mu tare da kuma gamuwa da Ubangijinmu cikin lafiya. 07068642263 da kira domin yin tambaya a cikin shirin na wannan rana. Bari mu je ga kiran naku kai tsaye ga mai kiran na farko a cikin shirin. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Barka da shigowa.
Malam, ina muku gaisuwa, Malam Adamu da Kuro da kai da Abubakar Yahaya. Allah ya kara muku imani.
Amin.
Amin, muna godiya malam.
Tambaya ta kamar haka. Ina matsayin mutumin da ya aje kuɗi a banki kamar 100,000 ko 500,000 ko miliyan 1, sai ya samu ƙarin kuɗi akan kuɗin da ya ajiye. Shin wannan ƙarin ya za a yi da shi, malam?
Na'am.
Tambaya na ɗaya. Tambaya na biyu kuma, malam, ni shin akwai azumin tsofaffi a addini?
Na'am.
Da fatan ku huta lafiya.
Muna mai tambaya.
Muna akwai tambaya.
A'a, ba.
Na'am. Na'am, kamar da
Ina mai tambaya ta makomar yaro bayan an yaye
Na'am.
daga Kano.
Na'am.
Dangane da tambayar da yake yi cewa mutum ya ajiye kuɗi a banki, 100,000 kuma sannan sai ya samu ƙari. Wato kwanan baya mun yi wani irin karatu a darasin da nake cewa idan ka ajiye kuɗi a banki wa ka ba mu ajiya? Sai kowa sai shiru, na ce manaja ne ka ba mu ajiya. Idan manaja ka ba mu ajiya, wace yarjejeniya kuka yi da shi?
Mm.
Domin wata rana zai yi ritaya, kaga gurinsa za ka je neman kuɗinka. Idan kuma ka ce banki ka ba ma, to shikenan, idan ba kowa a cikin bankin ginin ne za ka iya zuwa ka ce baka kuɗinka. To amma dai duka waɗannan tambayoyi ne wanda ake mutane don su koma cikin ruwan hankalinsu kafin su saka kuɗi a banki wace yarjejeniya ake yi.
Mm.
Saboda akwai form da ake cikawa, ba za su buɗe maka akawun haka nan kawai ba sai ka je ka musu bayani. To akan wane sharaɗi ka buɗe wannan akawun da ka buɗe akan a cikin banki? Ana samun yanzu wasu bankuna waɗanda suke ana kallon suna mu'amala kai tsaye kamar da mu'amaloli irin na musulunci yadda suke ta'ammulin kuɗi. Daga cikinsu ina ga akwai waɗanda ake samun zato irin su Jaiz, ana cewa akwai irin su Taj Bank ko da sauransu.
Mm.
Akwai sauran wasu bankuna wanda suke da ta'ammuli da musulunci.
Mm.
In ma dai ba su zamanto duka musulunci suke ba dai, to sun ɗauki wasu abubuwa na musulunci wanda suke amfani da shi.
Mm.
To bisa yarjejeniyar da aka yi ne cewa ita ce za ta ba da amsar da ya kamata akan wannan kuɗin. Misali cewa ka ba da kuɗi ne don za a yi kasuwanci da shi a fidda abin da ake kira mudaraba, cewa akwai riba ko musharaka wacce za a yi tsakaninka da banki da wannan yarjejeniya.
Mm.
Cewa za mu yi kasuwanci da kuɗinka kuma a cikin ribar kana da 1/3 ko kuma 1/3 ko za mu kasa ta ribar, za mu kasa wannan 1/3 uwar kuɗinka ta ɗauki biyu, misali kashi ɗaya, wato ko ribar za a kasa ta kashi uku, sai ka ɗauki ɗaya, mu mu ɗauki ɗaya a matsayin banki, sannan kuma a ƙara ma jarinka kashi ɗaya. Ya danganta da irin yarjejeniyar da aka yi.
Haka ne. Mm.
So ba mu san wace irin yarjejeniya ba ce aka yi sannan banki yake fitar da wannan riba ɗin.
Mm.
Ɗaya kenan. Na biyu kuma, idan ajiyar kuɗi ka ba su babu wata yarjejeniya, haka kawai ka zuba kuɗi ka buɗe akawun ba wani abin da ka tambaya yaya ake, ya dace da musulunci ko bai dace da musulunci ba. Wala Allah shi ne ka samu riba wacce take ba ta dace da musulunci ba.
Mm.
To idan an samu irin wannan kuɗin, makomarsu yadda mai Minhajul Muslim ya nuna, Abubakar Jazairi lokacin da ya zo bayani a cikin littafin sa na wato Minhajul Muslim, ya zo yana magana akan babin riba, to sai ya iso kan wannan harkar da ta shafi banki. To sai ya mata hukunci da hukunci kamar haka. Hukuncin da ya mata na farko, idan riba ce ya tabbata riba ce ba riba ba, to abin da ya kamata a yi shine wannan kuɗin amfanin da za ka yi da shi shine ka yi amfani da shi a wani abu wadda al'umma za ta amfana dukkan ta gaba ɗaya, wanda abin zai ba da amfani, ba musulmi ba kafiri babu kirista babu wani, da kowa zai iya amfani da wannan abu, sai ka saka kuɗin a gurin.
Mm. Mm.
Domin shi a ganinsa shi ne abin da duk ya zama haram ba a kyauta da shi. Don ba za ka yi kyauta da haram ba, sai abin da ya zama halattacce za ka yi kyauta da shi. Ba za ka ce to yanzu tunda kai baka buƙata bari ka ɗauka ka ba wa wani musulmi. A'a, to ai kai ma abin da ya hana ka yi amfani da shi saboda haram ne, to don me za ka ɗauka kuma ka ba ma wani?
Mm.
To shi sai yana ganin cewa abin da ya kamata ka saka su irin wannan kuɗaɗen don su yi amfani. Misali, idan bencin makaranta ya karye sai ka je ka gyara su, saboda ka ga da musulmi da wanda ba musulmi ba duk za su yi amfani da bencin ko?
Mm. Mm.
Ko kuma ka je ka gyara wani lambatu misali, da wanda yake musulmi da wanda ba musulmi ba duk zai amfana.
Allah.
Ko ka gyara wani kwalbet, da wanda yake musulmi da wanda ba musulmi ba duk zai amfana.
Mm.
Amma idan ka ɗauka ka ba mu wani kyauta, to kamar ka ba da kyauta ne da abin da kuma bai dace ka yi kyauta da shi ba, domin abin da za ka yi kyauta da shi ya kamata kai ma ka yi amfani da shi, kuma ba za ka yi amfani da shi ba.
Na'am.
Da haka sai ka ɗauka ka yi amfani da shi a wannan gurin.
Mm.
Amma dai daga ƙarshe ya ce addu'a yake yi Allah ya ba wa musulmai mafita su buɗe bankunan musulunci. Shi ne abin da ya ƙare da shi a wannan babin. Don haka ɗayan biyu ne kamar yadda na faɗa, idan yarjejeniyar ta musulunci ce aka yi kuma za a yi kasuwanci aka baka riba, to wannan babu matsala.
Mm.
Amma idan yarjejeniyar ka san bankin ta'ammuli yake da riba da dukkan wasu abubuwa, to idan an baka ga hanyar da za ka bi ka kashe wannan kuɗin. Ina ganin dai kamar wala Allah dai ina ga kamar wataƙila bayanin ya isa masa haka.
Bayani. Mm.
To sai kuma tambayarsa ta biyu cewa akwai wani abu da ake kira azumin tsofi.
Ni dai abin da na sani akwai azumi na musulunci, amma ba wani tsoho da yake da babin azumi wanda an ajiye masa babin sa ne.
Mm.
Ban san wannan ba.
Mm.
Daga cikin azumi na sunna wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayyana akwai su kamar haka. Na farko akwai sittatu Shawwal, wadda bayan Ramadan ake yin sa, don Ramadan shi farilla ne.
Mm. Mm.
Akwai azumi ranar Arfa, wannan ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayyana shi ga wanda baya aikin haji.
Mm.
Sannan akwai azumi na Tasu'a da kuma Ashura.
Mm.
Sannan kuma akwai azumi Siyamu Dawud, wanda ake yau mutum ya azumi gobe ya sha, sannan jibi kuma ya tashi ya azumi. Kaga kenan kwanakin duniyar gaba ɗaya ko kwanakin wata ya azumci rabi kuma rabi kuma ya ci da rana.
Mm. Mm.
Sannan akwai azumi na Litinin da na Litinin da Alhamis, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ambata.
Alhamis. Sallallahu.
To amma azumi na tsofi gaskiya ni a karance karance na ban samu babu saumu shuyukh ba, wato babin azumin tsofaffi ni gaskiya ban san shi ba. Saboda haka abin dai da iya na sani, amma yayi gaba wasu kila zai iya samun wasu masu ilimi a kai, amma dai ni kam na san a littattafan shari'a waɗannan azuzzunka da na ambata su ne waɗanda na sani. Akwai kuma wasu marubuta da suke ta magana cewa akwai wato bid'atul Rajab, wato akwai bid'o'i da aka tsago a cikin Rajab wanda wasu mutane suke ta ɗaukan wasu azuzzuka wanda ba a shar'anta su a cikin shari'a ba.
Na'am.
Akwai ire-iren waɗannan
Mm.
waɗanda kuma mutane ne masu son falala da neman abin nan. Da dama duk inda ka samu bid'a yawanci a cikin ta tana zuwa ne a babin falala, saboda neman ƙarin lada sai mutum ya wuce iyakar abin da manzo Allah ya faɗa sai ya shar'anto nasa.
Mm. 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 Mm.
To a wannan gurin ake ta samun su haka.
Mm.
Yasa hatta hadisan falalar addu'o'i da yawa daga cikin za ka samu wasu hadisai ne ba su inganta ba, wasu kuma ma mawdu'ai ne, ƙarya ce.
Mm.
Haka dai aka jingina manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Mm.
Amma dai abin da ya kamata a ce in yawaita azumi kake son kai, to ka ɗauki siyamu Dawud wanda annabi yake yau kai azumi gobe ka ci abinci jibi ka tashi da azumi.
Mm.
So rayuwarka gaba ɗaya za ta zamanto a shekara rabinta an ci abinci rabinta kuma abin nan. Sannan sai wata sunna wadda manzo Allah kuma yake cewa wato azumin uku uku a kowane wata, ko dai 15, ko dai 13 da 14 da 15, ko kuma a kowace goma ɗaya kai azumi ɗaya.
Mm. Mm.
Shikenan kaga wato wanda ka samu ladan azumin shekara. So me zai kai ga kage-kagen abin da ba a ce kai ba? In tsabar ladan take so ga sunan wannan kwana uku zaka azumta a cikinsa kuma za a baka ladan azumin watan gaba ɗaya. Me ya rage maka? Ka bi manzon Allah ka huta shi da ya maka. Dan haka dai a taƙaice gaskiya ban san wani azumi na tsofaffi ba, amma na san azumin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma wani tsoho ban san azumin sa ba wallahi. Na dai san azumin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kawai shi ne.
To a wannan gaɓa, kamar na Rajab ɗin nan da kake magana, menene ƙa'ida na zama cikin Rajab?
Ban sani ba wallahi. Ai ban sani ba, shi yasa ban faɗe shi ba ai.
Na'am.
Mutane ne suke kai. Abin da na sani shine waɗancan azuzzukan da na lissafa maka. Don haka waɗancan idan ka tambaye ni ma mai ka'ida ban sani ba.
Na'am.
Saboda na ce maka iya karatun nan ya tsaya.
Mm. To
Kaga akwai waɗanda suke da karatun watakila za su iya samun bayanai, amma dai ni iyakacinta a nan na san abin da waɗannan azuzan da manzo Allah yake faɗa, kuma su ne na faɗa, kuma su ne ya aikata su a rayuwarsa.
Mm. Na'am.
Wannan shine gaskiyar magana.
Allah saka da alheri. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam. Maka yana muku fata ga yau.
Muna godiya, wace magana daga ina?
Sai kuna magana da Sabitu ba tari.
Na'am.
To na Allah ina da kuma ne sai an da addu'a.
To,
Mhm.
Amma kan wata aure wallahi mutum baya jin daɗin ta. Kuma sannan kakata ta ce shekara 4 tana ciwon sawu wallahi abu an yi magani an yi magani a hakura wani ko addu'ar ana gurin malam.
za mu yi mata addu'a Allah Ubangiji ya warkar da ita, kamar yadda manzo Allah ya ce in ka faɗi wannan addu'a sau bakwai in dai ba na ajali ba ne Allah zai warkar.
Mm.
Asallallahu al-azim rabbul arshil azim an yasfiha. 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 Waɗannan annabi yake in ka faɗe ta sau bakwai, mun canza dalilin addu'ar saboda ba su ce mai ciwon ƙafa ba ke ma wannan addu'a ne.
Mm.
Manzo Allah ya ce in ba ciwon ajali ba ne za ta yi. Amma batun aure kuma da yake na kanuwarsa cewa mijin baya jin daɗin ta, Kamata ya yi su shiga cikin al'amarin, in shi waliyinta ne ba zura idanu za su yi ba. Su zauna su ga me ya hana auren jin daɗi, menene, ko wataƙila sun mata auren da ba ta so.
Mm. Sorry. Mm.
Kaga idan haka ne laifin su ne wataƙila.
Mm.
Saboda haka ba turuwa za ku ce wai ai addu'a Allah ya gyara aure, ba zai gyaru ba. Shine gaskiyar magana. Abin da za a yi shine ku zauna ku kalli problem ɗin sai ku yi maganin problem ɗin. A wannan ne ake samun zaman lafiya.
Mm. Yeah. Mm.
Yayi dama idan an haɗa aure ana samun saɓani. To me ya kawo saɓani? Shi za ku gusar, ba wai kawai ka buga waya ka ce ai muku addu'a ba abin da kuke.
Mm.
Wataƙila ta gudo daga gida ta zo kuma kun ce sai ta koma, kuma ba ku binciki mijin me yake mata ba.
Mm.
Don akwai irin waɗannan mutanen da su suke ɗaure lalacewar auren, madadin a zauna a sulhunta a ga abin yadda yake, ba za su zauna ba. Addu'a ba za ta yi muku maganin wannan ba, amma ciwo da kai magana mun masa addu'a, annabi ya ce in an yi addu'a za a warke.
Mm.
Wannan kuma shine yaƙinin mu da imanin mu, muna zaton Allah zai warkar da ita. Amma sha'anin aure, ku nemo mijin, ku nemo ta, ku nemo waliyinsa, ku nemo waliyinta, a zo a zauna a daddale menene ya hana su samun jin daɗin zamantakewa. Wataƙila yana da laifuffuka, wataƙila tana da laifuffuka.
Mm. Mm.
To wannan ba za ku tsaya kawai kuna ta addu'a masu laifi suna ta yi kuma kuna cewa wai sai a abin nan ba.
A nan addu'a ba za ta yi aiki ba.
Yau a nan ba za ta yi addu'a ba, akwai ba za ta tsaya ana jiran addu'a ba.
Mm.
Akwai abubuwa da mutane ba addu'a za su tsaya suna jira ba.
Sai an yi aiki. Mm.
Wato action ake yi ko ɗaukan mataki ake yi.
Mm. Mm.
Misali yanzu a ce ga maciji ya shigo ɗakinka, kuma ga sanda a hannunka, kuma ka ƙi ka buge shi, kuma ka ɗau carbi kana ya laɓe shi, ai ba zai kai ka ba wallahi, gara kawai ka buge. Ko kuma yanzu ga kayanka a cikin bokiti a jike da ruwa an wanke su, madadin ka shanya ba za ka yi addu'ar kuma ba ya bushe, sai ka je ka kama ya laɓe shi ka ce Allah ya busar maka da bokitin a ruwa da rigar a ruwa, haka shi kenan sai ya bushe.
Mm.
Ai wannan ba zai yi ba. Saboda haka akwai ɓangarorin addu'a, akwai ɓangarorin kuma ɗaukan mataki.
Mm.
Da zai matse rigar sai shanya ko bai ci ya laɓe ba za ta bushe.
Ta biyu.
Da zai ɗauki sanda ya buge wannan macijin ko bai ci ya laɓe ba zai mutu.
Mm.
Ba shi kenan ba.
Shi kenan.
To amma sai ka rubuto ka ce a maka addu'a maciji yana ɗakin ka. Wannan ai da gangan kake. So yawancin mutane suna da irin wannan kamar wahamu.
Na'am.
Wahamu za mu iya cewa ko ruɗu. Sai mutum ya ƙi yin abin da ya kamata kuma sai ya ce a yi addu'a. A'a, ba addu'a ba ne, ana buƙatar ka ɗauki mataki.
Sai an yi aiki ake addu'a.
Sai an yi aiki.
Na'am.
Wannan shi ne gaskiyar magana.
To Allah saka da alkhairi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa ke magana daga ina?
To suna na Yahaya daga nan karamar hukumar Alƙaleri jihar Bauchi.
Na'am.
Ina yi wa malam fata alheri.
Muna godiya, Allah ya maka alheri.
Yawa malam Dalla, ni ina da wata tambaya kamar haka.
Mhm.
A 'yan kwanakin nan shike nan sai wani da ya je ya dawo a gidansa, sai ya zo ya da matarsa da matar yayansa ba ta dafa abinci ba. To hakan da ya bata masa rai sai ya ce masu ku tashi ku tafi, ni na sake su. To shi kenan wayancan yayan sai suka ce to ai dama wai amma kai tsaye dai shin tambaya ta shin matar yayansa ɗin nan ta saku? Tun da ƙaninsa ya riga da ya sake ta? Haka iyayen sun ce wai ta saku.
Na'am.
Irin wannan tambayar ba ma amsa ta a rediyo sai mun tabbatar da dukkan ɓangarori. Domin na farko kai bai ma shafe ka ba su za ka yi. Wannan saboda haka ba za mu baka amsa. Ya ce wasu ne ai.
Mm.
To wasu muke son a ce ga su ga mu sai mu magana. Amma yanzu wannan rikici kawai yake son ya haddasa a tsakanin al'umma, wataƙila duk abin da muka faɗa ya tada ni. Amma akwai malamai a Alƙaleri, a kai musu matsalar gaban su kuma a zauna da su, za su san abin da za su yi bayani. Amma yanzu ni ban ce komai ba.
Mm.
Saboda irin waɗannan matsalolin rikici suke tayarwa.
Mm.
Kaga na farko tukunna shi bai shafe shi ba.
Mm.
Ba gidansa ba ne, kuma ba matarsa ba ne, kuma ba ƙannensa ba ne.
Mm.
Wa ya saka shi a ciki? Kuma har zai zo ya musu tambaya, wakilta shi suka yi? Ko yaya? Mu muna da buƙatar komai ya zamanto bisa adalci za a yi shi.
A buɗe. Mm.
Ba wai a rinƙa yin abu kawai shi kenan. Kuma muna yin fatawa ne a nan, ba fatawar da za ta tada rigima ba sai ya motsa gidaje. Buƙatar mu shine gidajen su yi kyawu, kuma inda wata fitina ma mu kwantar da ita.
Mm. Mm.
Amma ba wai kawai kai fatawar da za ta iya tada rigima. Yanzu daga ya ji abin da mun faɗa sai ya je ya same su ya ce to an ce kaza, an ce kaza, kuma wa ya kai?
Mm. Mm.
Saboda haka idan kuna son warware matsalar a Alƙaleri dai akwai malamai. Yawwa, saboda haka akwai limamai, akwai malamai duk a garin. Ya kamata a kai musu wannan. Ba za ka ɗauko tambayar ka zo ka yi ta ba domin ka samu wata buƙata wataƙila taka dan ka yamutsa tsakanin al'umma.
Mm.
Wannan ba ma buƙatar wannan. Muna buƙatar tambayar da za ta haɗa kan mutane. Wannan shine, ka yi haƙuri.
To akan wannan gaba na maganar saki ɗin nan, akwai tambaya da muke da ita wadda yake magana akan menene makoman yara bayan aure ya mutu. Domin akan samu irin wayannan matsaloli a cikin auratayya da yawa a ta rigima har kotu har.
Allah ya sa ita mai wannan tambaya, don gaskiya na ga tambayar daga nesa ta fito, kamar daga Kano aka turo ta, kuma kaga Kano ma akwai malamai. Na rasa dai ko da yake mutane suna da wani abun su daban, amma su kai abun su wajen malamai da suke sallah a ƙarƙashin su kuma suke bin su sallah, ya kamata su rinƙa kaiwa tambayoyi, amma sai ka ga an killa. Misali tambayoyin da suke zuwa mana daga China, daga Italy, daga irin su America, wannan za mu goyi bayan cewa a tura saboda watakila saboda watakila akwai ƙarancin abin.
Ƙarancin malamai.
Amma a irin Kano tumbin giwa wanda aka ce komai ka je Kano ma an fika, ko rasar kunya ka ɗauka ka je Kano akwai waɗanda suka fika. To ai kaga ina ganin ballantana maganar ilimi, duk abun fa da aka ce in ka je Kano wai an fika, komai ka je Kano da shi an fika. Kaga sai dai mu yi kawai magana dai mu wuce. Ka'idar habana, wannan shi ake kira habana a wajen malaman fiqh, wato shine kula da lamarin yaro. Yana faruwa idan aure ya mutu, yana faruwa idan uwa ta mutu, duka wannan yana faruwa. To bisa ga yadda wannan tambayar ta zo, tana nuna cewa ita kamar kanuwar auren ta ya mutu, auren ta ya mutu, kuma suna da ya, amma yar shekarar ta 11, haka dai suka rubuta a cikin tambaya ɗin. To shine shi baban yarinya an je za a ɗauki yarinya yake a haƙƙin su ya faɗi, kuma yana da gaskiya, don ya fi su gaskiya akan wannan gaba.
Na'am.
Domin fuqaha'u ba ma fuqaha'u ba, hadisai ma da sauran sun yi magana akan habara cewa idan aure ya mutu wake da haƙƙin riƙe ɗa? Uwa. Wannan ya faru daga hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da lokacin da aka samu katsewa tsakanin wani da wata, aka zo gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sai matar take cewa ya Rasulullah, wannan yaron a ciki na ya zauna, kuma kirjina ko nono na shine ya zamanto kamar kularsa ta abinci, sannan ni na goye shi ne komai da shi, yanzu babansa yana riƙewa, yana son ya riƙe, ya rabu da ni, yana son ya ƙwace yaron.
Na'am.
Sai annabi ya ce mata anti ahaqqu bihi, ke kika fi cancanta da shi ma lam tankihi, matuƙar dai baki aure ba. To kaga maganar sharaɗin matuƙar dai baki aure ba. To idan da za ta yi aure kenan haƙƙin zai dawo ga wajen uba.
Uba.
To amma fuqaha'u sun yi maganganun shekara nawa ya kamata yaro ya zauna a wajen uwa ko da aure ya mutu. Shekara 7. Shekara 7 ɗin nan kuma shi ne aka ce ku umarci ‘ya'yanku da yin sallah. Idan sun kai shekara 10 ku buge. To a wannan lokaci na shekara 7, daga shekaran haihuwarsa zuwa shekara 7 yana buƙatar tausayi da lalama, wanda uwa ita ta fi cancantar tausayawa da rangwame da lalama. To daga shekara 7 kuma ta yi lokacin da za a saka shi ya fara sallah, to yana buƙatar matsawa da juriya, wanda kuma wannan aikin namiji ne. Ai ko a zamantakewar auren ma ba wai an rabu ba, galibin miji shi yake cewa mata ki tashi ki sallah, ni zan tafi masallaci. Saboda galibin umarnin yin sallah yana wajen abin da duk ya shafi aiki takalifi na wahala. To za ka ga yawanci maza sun fi zakewa a kansa, tashi ki sallah, yi karatu, kaza da kaza da dai sauran, ki daina kaza, ki bar kaza, ai duk maza ne suke. To ita mace kuma tana da tausayi, wataƙila yaron yana bacci ma ba za ta tashi shi ba, ita bar kawai. Saboda haka sai aka ce ya ƙaura daga shekara 7, daga lokacin da manzo Allah yake a umarce shi ya sallah, sai ya koma wajen babansa, domin wannan zai fi. Sannan idan kai shekara 10 aka ce a buge. To daga cikin malamai wanda ma ya ɗan ja cewa ba shekara 7 ba shine Abu Hanifa. Shi ya ja yana kallon cewa ya mace za a bar ta zuwa shekara 9. Haka mai littafin nan da ake kira Fiqhul Usra ya kawo, wato Fiqhul Family, shi ya kawo yake cewa yana ganin shekara a bar ya mace a wajen uwarta shekara 9. An tambaye shi ko me yasa bayan an ce shekara 7, ya ce eh saboda ta koyi harkar zamantakewa da jiki-jiki a wajen uwar, domin za ta yi aure kuma za ta yi waɗannan ayyuka. Wannan dalilin da ya bayar malamai sun karɓa ba su karɓa ba, wannan nasu ne can a tsakanin su Abu Hanifa da malaman, kuma sun rubuta mun gani. An gane? To amma yanzu a wannan level ɗin ma kaga yarinya ta wuce shekara 9. Har kiyasin Abu Hanifa ma an wuce. Ta kai shekara 11, haka ne suka rubuta. Saboda haka babanta shi yake da cancanta da riƙe ta, wannan shi ne gaskiyar magana. Ba wani kauce-kauce a ciki, babanta shi ne yake da haƙƙin ya riƙe ta ba su ba. To amma kuma sai wasu sharuɗa da malamai suke ta kawowa. Idan ya kasance mai yawan tafiya ne, Ko kuma tarbiyyar da ake ganin za a ba ma yarinyar shi ma shashasha ne.
Akwai wannan ma.
Ka fahimta?
Eh, akwai wannan ma.
Wataƙila yana shaye-shaye, wataƙila yana wasu abubuwa da ba su dace ba. To kuma dama me yasa aka ce a kai wajen shi? Dan ya samu tarbiyya. To idan kansa ba shi da tarbiyya, lalatacce ne shi karan kansa, ɗan shaye-shaye ne, yana yin abubuwan da ba su kenan ba, baya zama, baya kula da su.
Mm.
To wannan kuma malamai da dama sun canza wasu ra'ayi, suka ce idan uwar ita ce ta fi cancanta tarbiyya, za a bar ta a gurin. Saboda buƙatar shi ne ya rayu da tarbiyya kuma ya rayu da hali na gari kuma ya tafi ayyuka nagartattu. To a wajen uban kuma zai zamanto ba haka. Sannan aka ce idan tafiya zai yi, mai yawan tafiya ne, baya zama shi ma, to nan ma dai akwai wata illa wadda za ta iya faruwa, mai kula da yaron zai zama baya nan.
Mm.
Wanda kuma a cikin gidaje ba kowane ɗa ba ne za ka ɗauko shi ka kawo shi wajen uwar wani, sannan uban baya nan, sannan uwar ta riƙe shi yadda ya kamata. Ana ganin nan ma za a iya samun matsaloli. Ire-iren waɗannan matsalolin malamai suke kawa, idan sun shiga ciki to za a iya canza wato mazaunin yaron ko makomar yaron, saboda buƙatar da musulunci ke da ita shine ya samu tarbiyya nagartacciya ko ya samu tarbiyya nagartacciya da kuma yadda za a kula da shi. Wallahu ta'ala a'lam.
Allah ya saka alkhairi da wannan bayani da malami ya faɗa akan wannan matsala. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Malam Abubakar ya da Sheikh Masu Sokoro suna muku fatan alkhairi.
Muna godiya.
Muna godiya.
Malam, Allah ya saka da alkhairi da irin faɗakarwa da ilmantarwa da kake yi wa jama'a.
Amin, amin,
Allah ya kai iyaye da kakanni, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya.
amin, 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 amin malam, amin malam.
Yawa, malam, ga tambaya na guda ɗaya, suna na Baba da kiran ku daga nan BTA.
Mm.
Na'am,
Akwai wani ne ba ni tambaya da Allah yi ƙoƙari ya shigo inda suke din ba sa.
na'am, na'am,
To wai lokacin yana yaro ya kama kuliya sai ya ɗaure ta har zuwa ya kama ta bai ba ta abinci ba har ta zo ta mutu.
na'am, na'am, na'am. Eh, eh,
To shi ne yanzu da ya girma ya san me yake yanzu ya mallaki hankalinsa.
Ji karatu.
na'am,
To sai tuna da abin da ya yi wa wannan kuliyar, to shi wai menene makomansa a yanzu? Tunda dai yanzu kan ya wuce
eh, eh,
Ya hankali.
yaro kuma ya zama babban mutum magidanci, ya irin abin da ya yi wa wannan kuliya ya ɗaure ta bai ba ta abinci ba har ta zo ta mutu.
eh, eh, eh.
Mm.
Shi na abin kuma yake abin yake damunsa.
Na.
Allah sarki.
Ina neman mafita malam. Allah ya saka da alheri.
Amin, amin.
Amin ya Allah.
Ina wataƙila ya ji hadisin wacce mata mai kuliya, wataƙila abin ya tsorata shi.
Eh, ba shakka.
To amma bambancin shi da wancan shi ne waccar da hankalinta ba da dace da komai, dukkan abubuwa sun hau kansa. To shi kuma yanzu a nan yana maganar yana ɗan yaro ne kan ta ɗaure kuliya har ta mutu.
Mm.
To bisa wasu abubuwa da malamai suke kallo, ba za a kama shi da laifin komai saboda bai kai lokacin da za a wajabta mishi littafi.
Mm.
Misali, hatta akan ran ɗan adam, na mai alfiqhul muyassar ya kawo wasu hukunce-hukunce da yake ganin yaro ba za su hau kansa ba. Misali, yaro ne ƙanƙani sai yayi wani abu sai mutum ya mutu. To ba za a ce cewa wato za a masa haddi a kan ko a ce zai biya diya ko wani abu mai kama da haka.
Mm.
Saboda haka abin da ya shafi yarinta yarinta ce, domin babu hankalin sanin cewan hukuncin Allah a kansa, bai balaga ba, bai kai sanin cewa waɗannan al'amura ɗin ba.
Mm.
Wanda shi za ka ga wataƙila da yaro ne ma ɗan uwansa zai iya masa azaba a kan irin wannan, ba tare ma da yana kula da cewa ya yi wani abu ba ne.
Mm.
To wannan kafin littafi ya hau kansa ko kafin ya balaga, abubuwan da suke an wuce su a baya.
Mm.
Yasa ake ganin hatta kaiwa yaro masallaci ƙanƙani wanda bai balaga ba yayi sallah, ana kallon aikin dai uban ne zai samu, tunda shi yanzu babu alƙalami a kansa.
Mm.
Haka kenan shi a wannan lokacin bai da alƙalamin zunubi, bai da alƙalami na lada.
Mm.
Saboda haka wannan babu wani abu a kansa. Wannan shine kyakkyawan zato da muke da kuma rahamar Ubangiji a kai. Ya ɗora littafi ne ko aiki ko hukunci akan mutum bayan ya balaga kuma ya mallaki hankalinsa. Ko da ya balaga ma in ya zama mahaukaci to ba a hukunci a kansa. Ko da ya balaga in ya zamanto bacci yake nan ma baya babu abin nan, babu hukunci a wato a kansa. Ire-iren waɗannan suna nan yadda malamai suka kawo, kamar a ce an samu uwa mai dogon bacci wanda ba ta iya farka, ta juya ta murgina ita danne yaron ta har ya mutu, ya za a yi?
Mm.
Akwai irin matsaloli irin waɗannan duka wanda malamai suna tattaunawa a kansu, amma ba babin su ba ne da za mu buɗe su yanzu a nan, saboda mutane wani zai je shiga wani abu daban.
Mm.
Saboda haka dai wannan tunda bai balaga ba, babu wani abu a kansa.
Na.
Wannan shine kyakkyawan zaton da muke daga wajen Ubangiji. Allah kuma ya rahamta mana gaba ɗaya.
Allah. Amin ya Allah, Allah saka alkhairi. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Malam.
Abubakar Yahaya da Sheikh Adamu Muhammad Dofaro, ina ma babban shi barka da zuwa inda ya zo nan gida mai albarka. Ubangiji Allah ne da shi gida lafiya, Ubangiji Allah ne kan mahaifa.
Amin. Amin, muna godiya. Muna godiya.
Yawa, sunana Usman Joro Kuna da Ladiman Progress.
Na'am.
Na'am.
Yawa, tambaya na ga malam, kamar yaro ƙarami haka tun wani lokaci yana jinjiri sai inda ana masa kaciya, shin zai iya bari sai ya girma ya kai kamar shekara 5 ko 7 na masa kaciya, ko kuma yi masa a jinjirin babu laifi? Shine tambaya na. Ubangiji Allah ne da malam gida lafiya.
Amin, muna godiya. To ita kaciya akan yaro kankani ko wanda ya girma ya kai shekara 7 ko shekara 9, abinda malamai suka tafi akan shi ne na farko babu tahdidin lokaci, amma dai yawanci kafin mutum ya kai shekara 9 yawanci ko shekara 7. To babu wani tahdidin lokaci, misali kamar yadda aka ce aka sa ma Ramadan lokaci, kamar yadda aka sa ma aikin hajji lokaci, kamar yadda aka sa lokacin da za a fara umurtan yaro sallah shekara 7 an sa masa lokaci, in ya kai 10 a buge. To ita kaciya ba ta da tsayayyen lokacin da za a yi. Innama kawai yin ta sunna ce. Ko an yi ta a lokacin da aka yi ma yaro suna, ko an yi ta bayan ya yi shekara 7, ko an yi ta bayan shekara 8, ko wani abu mai kama da haka, yin ta sunna ce, domin manzo Allah yake a yi. Amma wai cewa ai ƙayyade mata lokaci bai zo a cikin nassi ba. Sai dai malamai sun kalli abubuwan guda biyu. Kuma dukkan su kowa ya ɓangare guda biyun na malamai sun kalle su ne a matsayin fa'idar da kowanne yake kallo. Waɗanda suke cewa a yi ma yaro kaciya tun ranar sunansa idan an masa aski a yi masa kaciya yana ɗan ƙarami. Suka faɗi dalilansu kamar haka. Dalilinsu na farko shine suka ce a lokacin yaro baya filin ɗin tsoro. Ka gane? Jinjiri baya abin da yake tsorata. Saboda ko wuta ce ta kama shi zai ka same shi yana dariya a cikin ɗakin idan ba ta yi gunsa ba. To tunda wannan ya kau, to kuwa dama tsoratar da shi ne abin da ba a so. Don haka kenan za a yi masa kaciya a wannan lokacin bai da tsoro. Kaga sun kawar da abu ɗaya kenan. Wannan suna ganin cewa da wannan saɓanin babba, idan babba ne aka saka ranar kaciya sai aka ce za a zo a masa kaciya, to an tsorata shi, wataƙila sai an kamo shi, wataƙila ya ta kuka.
Don zaga unguwa.
To kaga wannan dalili kenan da suke kallon cewa ya halatta a yi ma yaro ɗan. Sannan dalilin su na biyu suka ce shi barin fatar ta lulluɓe kan abin nan ɗin yaron, kan abin nan ɗin shi al'auran yaron, yana iya samar musu da wasu ƙwayoyin cututtuka idan ya daɗe. Domin yaron da ya kai shekara 2, 3, 4 duk ba a masa kaciya ba, to bana jin idan zai yi fitsari sai uwarsa ta zo ta taye wannan fatar, zai tsulo fitsarin ne daga ciki ya ratso fatar ta zubo. To suna ganin za a iya samun ƙwayoyin cututtuka. Don haka wannan ma suna ganin idan an yi ta tun yana yaro to an kare shi daga kamuwa da waɗannan ƙwayoyin cututtuka. Na biyu kenan. Na uku kuma suna kallon cewa a yi ma yaro kaciya yana ƙanƙani, nonon uwa ya fi zama komai magani, don haka ya fi ba shi vitamin ɗin warkewa da wuri. Waɗannan abubuwa su ne suka kalla suka ce don haka tunda ba a ƙayyade lokaci ba, don waɗannan fa'idodin ya kamata a yi ma yaro ƙanƙani kaciya. So ɓangaren waɗanda suke ganin can kuma su ne, su kuma sun ɗauka cewa idan yaro ne ƙanƙani, tunda sun ce baya jin tsoro amma yana jin zafi. Kuma ƙanƙanin yaro da yake da jarirantaka a ce za ka yi kama abin da ɗin shi ka yanke masa, to za ka azabtar da shi. Da haka suke ganin cewa kawai za a yi. To sai suka sake mai da raddi suka ce ai ko ma dai zai sha ne zai samu zafin. Ai dai manzon Allah ne yake ayi kaciyar. Kuma in ya girma da yanzu wanne ne zai fi zafi? In ya girma zai fi zafi. Yawwa. To saboda haka dai suna ganin cewa babu wani nassi tsayayye wanda zai ce maka dole sai ka yi kaciya a lokaci kaza. Wataƙila kuma hukunci ya koma ga al'ada. Idan babu nassi akan abu, to wataƙila hukunci ya koma zuwa ga al'ada. To al'ada kuma shine wasu suna barin shekara 7, wasu har shekara 9 suke barin a yi kaciya. Wasu kuma suna kaiwa shekara 3, wasu shekara 4, da dai haka. To kaga hukunci ne ya koma zuwa ga al'ada. Amma dai babu wani yin ta shine sunna.
Dole ne dai.
Ƙayyade mata lokaci babu wannan.
Yin ta ne dai dole.
Yawa, Babu wani lokaci da za ka ƙayyade cewa idan ba a yi kaciya a lokaci kaza ba an saba, wannan babu. Saboda haka kowa ya danganta da yadda al'adar shi take da kuma yadda yake kallon wato abu.
Na'am.
Kuma masu yi suna ɗan yara ƙanana. Misali, banda waɗancan fa'idojin da muka ambata guda uku, ana ganin hatta economically, wajen tattalin arziki ba sayan kaji.
Ba kaji.
Ka gane, amma saɓanin idan ya kai shekara 9 za a masa, to akwai kashe kuɗi, akwai wasu abubuwa da duk za a yi.
Eh, ƙwarai.
Amma wannan kaga duka economically a tattalin arzikin ɗan adam ya zamanto babu abin da zai kashe.
Mm. Ƙwarai.
Domin madadin kajin nonon uwar ya fi nonon, ya fi duk abin da za a baki.
Yes, yes.
Amin. Wallahu a'lam.
Insha Allah saka da alheri. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Barka da shigowa.
Yawa Malam Abubakar Yahaya kai da Malam Shagari. Suna na Uncle Sauda yana kiran ku da sunan
Na'am.
Malam Allah ya wa rayuwa albarka. Allah kara kara rayuwa, Allah ya sanya albarka a rayuwa da da a malam tambaya ne kamar haka, wani bawan Allah ne yana yin gadi a wani store haka.
Amin malam, muna godiya. Amin. Na'am. Na'am.
To store din duk da dai tambaya ba wai a cikin nan gobe ne, amma yana bibiyan wannan shiri mai albarka.
Mm.
Na'am.
To wannan store da ana sauke su masara su ne aka dawo kawo kwalaye, to sai ya zama yawanci sai ana gaya masa cewa sai gadin da yake yi yana gadin ana saukar da giya a wajen. Kwalayen ya so da ake kawo a giya ne. Shi kuma ya jima yana gadi a wani waje bai taɓa ganin kwalban giya ko ta faɗi ko wani abu ba. To shi ne malam a nan yana da dama ya zo ya ce musu sai sun buɗe kwalayen ya gani, ko kuma ya yi musu tambayoyi, ko kuma in aka zo kwalayen ya duba ya tabbatar cewa lallai giya ne ko ba giya ba ne. Dan shi a irin dai yana dan samun na abinci a wajen, ko kuma sai ya zama ƙananan maganganu dai suka yi yawa cewa yana gadin giya. Shi kuma ya ce shekara da shekaru bai taɓa ganin giya a wajen ba. To yana da dama ya tambaye su ko kuma ya buɗe kwalaye ya tabbatar, ko kuma dai a shi da yake da shawara da kuma malam.
Mm. Ya zai yi dai kawai. Mm. Na'am. Na'am.
Shi musulunci baya hukunci da zato.
Mm.
Kuma musulunci ya tabi'u zahiri, zahiri yake bi. Kwalin giya idan har giya ce a ciki ai a rubuce, ko ba haka ba ne?
Mm.
Yawwa. Idan ko mutane sun canza suka sa a wani kwali, to wannan shi dai abin da yake gadi gadin zahirin sa yake kallon,
Mm.
ba wai abin da mutane suka saka. Wala Allah zai zama bai san ma abin nan.
Mm.
Amma idan dai giyar ce asaliya, to shawara da za a ba shi shine ya bar aiki. Domin yanzu Allah ya ce man taraka shay'an lillah awwada Allahu khairan min.
Mm. Mm.
Wanda ya bar wani abu dan Allah, saboda jin tsoron Allah, dan sabon Allah da ya bar abu, to Allah zai canza masa da abin da yake alheri.
Mm.
Kar ya damu da abin da yake samu in har ya tabbata jiya. Amma fa idan bai tabbata ba, to wannan ba za a yi hukunci a kansa ba. Don musulunci baya hukunci da tsammani da zato, da hakika yake hukunci. Shin ya ce musu dole sai sun buɗe, idan ya buɗe ya gani shi kenan shine zai zama sharaɗin da za su karɓe shi ya musu aiki, ka san ba zai yi ba ko?
Mm.
Na tunda sun ɗauko shi aiki. Amma idan da kwalin giyar nan tabbaci shi ne kwalin giyar kuma ga ta nan a rubuce, to baya halatta ya aiki.
Mm.
Wannan shi ne. Amma cewa wai maganganu da mutane suke, su maganganu kan ai mutane ba za a iya musu. Amma abin da zai yi ƙoƙari shi ne ya haɗa su da Allah mana ya tambaye su. Don Allah wannan abun an ce kuna kawo giya da gaske ne? Idan sun ce masa eh, ya shi kenan ya kamata ya bar aiki. Idan sun ce masa a'a, to ya tabi zahir.
Mm.
Abin da ya faɗa musu nan tunda ya haɗa su da Allah a kansa zai aiki.
Mm.
Shi dai yana musu gadi kuma ba giya ba, kuma sun faɗa masa ba giya ba.
Tsarkake kanka kawai.
Shi kenan kawai. Amma batun cewa wai mutane suna magana a gefe, a'a, wannan ai ba mutane shi la salamata inda Allah.
Ba na ji ba ne. Ƙwarai.
Yanzu ko wannan program ɗin da muke akwai mutane da suke surutu a kansa, ba za su yarda da shi ba.
Ƙwarai da haka ne.
A to yake za ka tsaya kuma sai sun samu yarda su sannan za a yi aiki, ai ba zai yi ba.
Ba za ka iya musu ba. Gaskiya ne.
La salamata inda Allah, ka sani mutane ba za ka kuɓuta ba daga wajen su, duk abin da za su sai an samu inda za a ɗora maka laifi.
Allah ya saka da alheri. Na'am. Na'am.
Wannan haka mutane.
Allah ya saka da alheri.
Na.
Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam.
Abubakar ya bar da war haka.
Yawwa, barkan ka kai ma.
Eh to kai dai kana tare da Manu Gwamna Shani Borno State.
Na'am.
Eh ga tambayoyi na guda biyu zuwa ga Sheikh.
To, Sheikh yana jin ka.
Yanzu Sheikh, kamar na yi aiki mai kyau
Mm.
wanda Allah ya yarda da shi.
Mm.
To in na yi tawassuli da shi Allah ya biya min wani buƙata. To shi kenan shi kam ba zan sake in samu wani abu a wurin Allah ne ko dai?
Na'am.
Na'am.
Tambaya na na biyu.
Na'am.
Ina jin ka. Hello? To, na gwamnati ne ya faɗa mun dai ji ɗaya.
Eh, idan mutum ya aiki mai kyau sannan ya yi tawassuli da wannan aikin kuma sai Allah ya biya masa buƙata. Aikin yana nan, ba wai baya nan ba ne, ba sakamakon aikin aka baka ba. Jin daɗin aikin ne da Allah ya ji daɗi kuma kai tawassuli da shi, saboda shi ba nau'i ne na ibada. Tawassuli da kyawun ayyukan. Saboda an ga mutanen Ashabul Kahfi sun yi tawassuli da kyawun ayyukansu kuma Allah ya fitar da su daga cikin wannan kogo. Wannan ba yana nuna maka cewa yanzu dan sun yi tawassuli da aikin wannan ladan kuma babu shi ba, a'a, ladan yana nan.
Aikin ladan aikin ya ƙare ba. Na'am.
Yawwa, wannan ladan yana nan kuma ka yi tawassuli da kyawun ayyuka ka gaya ma Allah, wannan abu ne wadda malamai duk sun tafi a kansa kuma Qur'ani ma ya tabbatar da haka.
Na'am.
Ana yin tawassuli da kyawun ayyuka kuma ana samun biyan buƙatu. Duk wanda ya samu biyan buƙatar wani aiki da su yi tawassuli da shi a duniya, to yana da saura ma tukunna, babban yana lahira in ya je zai samu sakamakonsa.
Na'am.
Saboda haka wannan ya nuna Allah ya karɓi aikin kuma yana nan yana jira. Don haka babu wani abu a ciki.
Na'am.
Na'am.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Barka da shigowa.
Allah baka da barka da yake suna na baban gida Usman mai akan fa dan malikin progress.
Barka da warhaka.
Sai wa akar masalla barka da zuwa.
Na gode.
To tambaya ta akar masalla shine ya halatta ga mahaifi shari'a ta ba shi dama akan yarsa da take zaman aure ta dawo da korafe-korafe ce ko ta koma gidan mijinta ko kuma shi bai yafe mata ba. Ko ta koma ko kuma tsakanin ba shi ba ita har abada. To shari'a ta ba mahaifi yana da ƙarfin wannan dama a shari'a na zai iya yin wannan hukunci akan yadda ya haifa.
Na'am.
Ko da kuwa shi mijin ya karanta masa wani abu ne tunda ita take zama tare da shi, to sace ita gaskiya zaman misali ba za ta iya ba. Shi kuma zamantakewa na aure ta ce ta akwai cutarwa tana cutuwa, ita take zama da shi, shi kuma ya ce to tilas sai dai ta je ta zauna nan ko ba ka ba shi ba ita. To shari'a ta ba shi wannan dama, yana da iko akan haka ko ya ita ce tambayar samu a tashi lafiya.
Na'am.
Na farko dai gaskiyar magana shi ne shari'a ba ta ba shi wannan dama. Domin inda shi ake yi ma azaba ba zai yadda ya zauna a cikin ta ba. Wato kwata-kwata mutane ba su san ma haƙƙin walittaka da kuma haƙƙin ƴaƴansu ba a kai. Abin da ya kamata ka yi shi ne ka bi kadu. Sai ka kira wasu, ai shari'a yanzu aka kawo mu. Kuma Allah ya gaya ma Annabi Dawud ya ce ya Dawud inna ja'alnaka khalifatan fil ardi fahkum bainan nas bil haqq. Mun sanya ka ka zamanto mai wato mai hukunci a tsakanin mutane, muka sanya ka khalifa, kada ka bi son zuciya. Wannan abin da baban ya yi son zuciya ya bi gaskiyar magana, saboda bai bincika komai ba. Sannan nassin Qur'ani ya faɗa a cikin surar mata, ita ce suratul Nisa'i. Yace fa in khiftum shiqaqa bainihima, idan kun ji tsoron samun saɓani a tsakaninsu, tsakanin mijin da matar kenan, yanzu an samu saɓanin aiko, sai Allah ya ce fa bu'asu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahli.
Na'am.
A tada waliyin matar, a tayar da waliyin mijin, a kirawo matar, a kirawo mijin. Ubangiji ya ce in yurida islahan yuwaffiqu Allahu bainahum. Idan Allah yana nufin ayi sulhu, ai idan suna nufin ayi sulhu mazan da matar, to za a samu muwafaqa. Ta yaya kai uba yanzu Allah ya ce sai ka kirawo mijin kuma sai ka kirawo babanta kuma sai ka kirawo mijin, sai ka kirawo wakilin mijin, kai kuma ka zo da kanka, ita ma ƴar ta zo. Qur'ani ne ya baka wannan umarni, fa bu'asu cewa yi kai kuma ka ki, ba ka da uzuri. Ba shi da wannan hurumin da zai ta sa ƴar a cikin azaba, shi kuma yana zaune da matarsa lafiya ko yana zaune da uwarsa lafiya, ba shi da wannan haƙƙi. Mutane su fahimci wannan addinin, addinin nan ba sun ƙarfi yake da shi ba, haƙƙi yake bayarwa. Kowane mai haƙƙi kuma addini ya tsare masa haƙƙin. Ba wai an yi aure dan a azabtar da mace ba ne, ba kuma an yi aure dan a azabtar da miji ba ne. A'a, kowanne da kuka haɗa aure.
Abin da ya kamata ku shine in an samu saɓani ku yi ƙoƙarin ku saka hanyar da za a samar ma kowane ma'abocin haƙƙi haƙƙi.
Mm.
Amma wallahi idan ya cutar da ba yarinyar nan haka ya tafi lafiya, wallahi Allah zai tambaye ni ko shakku ba na, don bai kiyaye haƙƙin da Allah ya ɗora masa, bai tsare mata haƙƙin da Allah ya ɗora masa.
Mm.
Idan da shi ne matarsa take zaluntarsa, wataƙila da ya ɗau mataki, amma ana azabtar da ita, kuma wannan dama yake ba wa mijinta ya ci gaba da azabtar da ita, ci gaba da wulaƙanta ta.
Mm. Mm.
To shi Alƙur'ani kuma baya son a wulaƙanta mijin, kuma baya son a wulaƙanta matar, kuma baya son a zalunci mijin, kuma baya son a zalunci matar.
Mm. Mm.
Abin da yake so shine hakaman min ahlihi wa hakaman min ahli. Hukunci daga wajensa da hukunci daga wajen ku a samu daidaito. Allah yake in an yi islahi aka yi wannan gyaran, yuwaffiqullahu bainahum.
Mm.
Ni kuma ni ne zan kawo muwafaƙar dacewar zaman lafiya a tsakani. Saboda haka ba yi da wannan damar da zai bari a yi ta azabtar da yarinya. Da haka ne shi kenan sai kuma ka ji har cewa yake ma ba shi ba ita. To shi ma ai kamar ya zama ba shi ba Alƙur'ani. Shi ma bai aiki da Alƙur'ani ba, kamar ya nuna cewa Alƙur'ani ma yake ba ni ba kai. Saboda abin da Alƙur'ani ya saka shi aikin bai yi ba. Abinda manzon Allah kuma ya bashi bai yi ba.
Mm.
Aisha fa ta je gaban manzon Allah. Ka gane? Matarsa ce, amma ta kai shi wajen baban. Kuma da aka zo Abubakar ne da yin shari'a. Ka gaya min wani mai girma da ya wuce waɗannan uku. Wannan dai matar Annabi ne, duk duniya ba irin.
Mm.
Wannan kuma manzon ne, duk duniya cikin halitta ba irin. Wannan kuma babban abokin Annabi ne, duk duniya cikin sahabbai ba irin. Amma ta kawo ƙara cewa Annabi yayi kaza yayi kaza. Annabi ya zaunar da Annabi, ai Abubakar ya zaunar da Annabi, ya zaunar da Aisha. Ya ce waye zai fara magana? Sai Annabi ya ce bari ya fara magana. Aisha sai ta karanta ta ji tsoron Allah cikin maganar da. Shi ne Abubakar sai kafin ya magana ta ce masa ta ji tsoron Allah.
Kafin yayi magana.
Shi ne sai Abubakar babanta sai ya ji magana ta yi girma sai ya kwalla mata mari. To amma da ya sake kwalla mata mari zai kai mata na biyu sai ta tashi ta gudu. Da ta gudu sai ta dawo bayan Annabi ta gudu saboda ta san Annabi mai tausayi ne.
Allahu Akbar.
To amma iyaye kawai su zama su ba sa kula da abin da Allah ya tsora musu, kawai shi kenan sai ka hukunci ka je ka zauna haka. Ai ba daidai ba ne. Saboda haka tabbatar da haƙƙi wajibi ne, tunda har a gidan Annabi ana yi. Ban ga gidan kuma da yake gidan Annabi adalci babu. Ban ga kuma shari'ar da wani zai yi ta kai ta Abubakar adalci. To ban ga uban kuma da za a ce ya fi ɗaya daga cikin mazajen nan biyu ba, ko ya fi manzo Allah ko kuma ya fi Abubakar. Da har za ka buɗe baki ka ce wai kai ba ruwanka ma, ba kai ba ita. Wannan duk jahilci na da jahilci.
A irin wannan gaban akan samu wasu su bijirewa umarnin iyaye in har irin lamarin ya kai haka. Sai kuma Allah zai kama su da
To ai zuciya, to ai zuciya ba ta iya zama a inda ake saba mata.
Mm.
Ko ɗanka ne in dai saba masa take kullum, zuciyarsa ba za ta zauna tare da kai.
Mm.
Jubilatul qulubu ila man ahsana ilayha. Halittar zuciya Allah ya yi ta ne in an kyautata mata za ta zauna. Ai azaba ne ya koro ta.
Mm.
Kuma dan me uban zai sake mata azaba ya kora? Kamata ya kirawo mijin a tambaye a zauna da waliyinsa da wakilin mijin da komai a zauna. Wannan shine mafita wadda Allah ya tanada, kuma ita ce ake yi, ita ce kuma shari'a. Duk wani abin da wannan sabanin haka ba shari'a ba.
Allah saka da alkhairi kuma wallahi har mun cinye lokacin baki ɗaya kama muna godiya ƙwarai da gaske da wannan bayani na ƙarshe.
Da magani.
Muna godiya. Assalamu alaikum.